Nan muke ta burin zuwan Ramadan, muke ta shirye-shiryen zuwansa. To gashi kuma cikin yarda ta Allah da tsari na Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mun ga wannan lokaci, kuma gashi ya zo ya shuɗe. To amma kuma akwai wani babban aiki a gabanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana dukkanin abin da zai mana don mu ji daɗin bautarsa, mu samu karsashin bauta masa. Na daga cikin abin da Allah ya yi mana shine ya buɗe mana ƙofofin gidan aljanna, ba don mun masa wani aiki ba, ba kuma don mun roƙe shi ba. Amma yanzu an kulle, sai kayan aikin da ka cancanci a buɗe maka sannan za a buɗe. Ya kukkulle mana ƙofofin gidan wuta ba don mun masa wani aiki ba, ba don mun roƙe shi ba, kawai don rahamarsa, saboda jin ƙansa. To amma fa yanzu an buɗe, sai ka guji yin aikin da za a buɗe maka gidan wutar jahannama, a baka ɗaki a ciki. Allah ka tsare. Sannan ya ɗaɗɗaure mana manya-manyan shaiɗanun da bamu ma san akwai su ba. In ba dan manzon Allah ya ba mu labari ba, ya abu ne na gaibu, bamu san an ɗaure su ba. To amma yanzu an sako su, suna nan suna kaiwa suna komowa, sun ci gaba da aikinsu. Shaiɗanun da muke tare da su a cikin gidajenmu an raunana ƙarfinsu, wa'anda aka ba mu igiyoyin ɗaure su. Mun san ba dukkanin shaiɗanu ake ɗaurewa ba. In za ka fito daga gida ka ce bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah, shaiɗanin ka yake tare da kai ka ɗaure shi, sai ka bar shi a ƙofar gida. Abin daman a haka yake. Idan baka faɗa ba kuma, ko da azumi ne shi fa ba a ɗaure shi, zai biyo ka. Eh, shi za ka hau kan abin hawa kuma kana alkafara, sai ka dinga tunanin cewar to an ce an ɗaure shaiɗanu, me ke faruwa ne? Akwai shaiɗanun da ake ɗaurewa daban, akwai waɗanda kuma manzon Allah ne salatu wassalam ya baka igiyar ɗaure su. Kai za ka ɗaura abinka, in baka ɗaure su ba su suna nan, ko da azumi ma ba a ɗaure su. Saboda haka sai mu zage dantse, sallar dare da aka yi ta yi har aka saba da ita mu ɗora. Annabi alaihi salatu wassalam farkon shiga garin Madina, kalmar da ya so ma faɗa, yadda Abdullahi bin Salam ya rawaito, shine: ya ayyuhan nas afshu salam wasilul arham wa at'imu ta'am wa sallu bil layl wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Annabi yana shiga garin Madina, da ya ɗaga muryarsa, abin da ya dinga faɗa shine: ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wato ku yaɗa zaman lafiya. Ba wai salamu alaikum salamu alaikum, a'a, a yaɗa zaman lafiya, a yi abin da za a zauna lafiya. Wasilul arham, a dinga sadar da zumunci. Wa at'imu ta'am, a dinga sadaka abinci, a dinga ba da kyauta abinci, a yaƙi yunwa, saboda irin yadda yunwa take canja wa ɗan adam tunaninsa, ta mayar da shi wani abin da ba a taɓa zaton zai zama ba. To wa at'imu ta'am wa sallu bil layli, ku dinga sallah da daddare, wan nasu niyam, lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bi salam, sai ku shiga aljanna a nitse. Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu ikon zage dantse a bayan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu da muka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana addu'o'inmu da muka yi. Duk abin da muka roƙe shi, Allah ya sa mu gan shi a ƙasa, gashi Allah ya ba mu, kuma ya mana ƙari a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jazakallahu khairan.